Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Menene hukuncin namiji yayi kitso a musulunci? Kitso al'ada ce. A wasu al'ummomin maza suna kitso, a wasu al'ummomin maza da mata suna kitso, wasu al'ummomin kuma mata ne suke, maza ba sa yi. Ga al'adar da mutanen su mazan su da matan su suke kitso, kaga wannan babu matsala dan namiji ya kitse gashin kansa, saboda a al'adar babu bambanci tsakanin namiji da mace. Kamar Larabawa, namiji yakan kitse gashin kansa sai da zai mai da shi abin nan guda uku ko guda huɗu ko wani abu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yakan yi haka. Kaga wannan al'adar Laraba haka ta gudana, amma mu al'adar mu mace ke kitso, namiji baya yi. A wasu al'adun maza suna ɗaura zani, mata su sa doguwar riga. A wasu wuraren kuma mata ne suke ɗaura zani, maza su sa riga. To kaga idan aka ce al'adar maza suna sa zani, kaga dan sun sa zani ba za a samu matsala ba. Mutanen Yaman, mutanen Malaysia, Indonesia, za ga duk suna ɗaura zani, mazansu suna ɗaura zani. Kaga dan an ga namiji da zani babu wani abu. Shugaban ƙasar ma za a gan shi da zaninsa yana yawo. Amma ana in ka ɗaura zani ka zama ɗan daudu. To shi al'urf, kamar yadda malamai suke cewa al'adatu muhakkama, ana kafa hujja da al'adar mutane wajen tantance hukunci. A nan idan kai kitso, to kaga ka kwaikwayi mata, saboda ka shiga cikin waɗanda annabi ya tsinewa al-rijal al-mutashabbihin bin nisa, waɗanda suke kwaikwayon mata. Kamar mutum ya riƙa ɗaura zani yana yawo, kaga ba wanda zai halatta masa yin wannan, ce ai annabi ma ya ɗaura zani. Saboda haka akwai bambancin al'ada. To kuma hatta a yanzu su kansu a cikin al'ummar Larabawan, mutanen ƙwarai ba sa yin kitsa a yanzu. A yanzu in ka ga mai kitso a kai, Balarabe ya yi kitso, to ko dai ba musulmi ba ne, kamar irin a Kibdawa na Egypt za a gansu da kitso, to asali ma ba Larabawan ba ne. Ko kuma ka samu wani lalatacce ne. To sun shi yasa hatta su malaman yanzu ba sa fatawa da halaccin namiji ya kitso, duk da cewa a al'adarsu ta can baya suna yin kitson, amma saboda yanzu kitson ya zama al'adar wasu ne waɗanda ba mutanen kirki ba. To kuma ba a san mutum ya jefa kansa gurin da za a riƙa tuhumarsa, tunda da zara aka ganka da wannan kitson an ga wani lalatacce. To mu a yanzu abin biyu ya haɗa. Na farko dai ba ɗabi'a ba ce ta ɗa namiji a cikinmu, wannan kaɗai ya isa ya sa abin ya zama abin hanawa. Sannan na biyu kuma mutumin kirki, mutumin ƙwarai ba gan shi da kitso ba. Yawanci in ka ga wani ɗan kitso wani shashasha ne, wasu masu kwaikwayon baƙaƙen Amerikawa, don ko a Amerika ma baƙaƙen ne suke yin wannan, wanda aka haramta musu karatu, aka haramta musu ilimi, suka zama 'yan shaye-shaye, 'yan kaɗe-kaɗe da raye-raye, su suke yin wannan kitse-kitsen. To in kaga wani yana yi anan, to su yake kwaikwayo, amma ba limamin unguwarsu yake kwaikwayo ba, ba limamin ƙauyensu yake kwaikwayo ba, limamin taɓararru yake kwaikwayo. Saboda haka baya halatta.